Abin da zai ci ka ƙara kafa masa dokan ta ɓaci, ba zai fita ba kenan, ya zai da ransa? Ai dokan da ake so, security ake so a yi analysis su, a tabbatar cewa an tsare su, an tsare dukiyarsu. Amma don wai ka je ka kawo wata doka ta iska ka hana su abin da za su ci, ya za su yi? Mutum yanzu ka ce shikenan ya bari ga abin da yake kuma bai da abin da zai ci na yau ko na gobe, me ya zai da ransa, ya mutu? Ai kaga akwai matsala ai.
To ina mafita?
Mafita shine kawai yan arewa mu tada kowa wanda bai da voter card ya je ne voter card shi. Wannan gwamnati ba za ta yi muna ba. Awa 2027 kamin ƙarfe 11 mu san wajen matsayin wannan gwamnatin. Amma wai don wani magana daga yanzu har zuwa gobe da safe duk ba abun da zai, duk bogi ne kawai.
Kana ganin shine mafita?
Mafitar mu kenan yanzu arewa. To babu, to an yi muna hanya, ba hanya, ba tsaro, ba ruwa, ba wuta, ga rashi, ba wajen da zaka sha ka yi ciwo ka je ka sha magani, to wane ne zaka ji da shi?
Amma Dr. Garus Gololo, ita gwamnatin takan fito ta kare kanta cewa tana iya ƙoƙarinta domin haɓaka tattalin arzikin ƙasar nan.
Eh, tana tattalin arziki saboda haɓaka kanta ba.
Haka ne?
Mutum da shekara ɗaya, shekara 2 ya ciwo muku bashi na 149 trillion. Tun da aka kafa Najeriya ba wanda ya ciwo bashi kamar shi. Ba wani tattalin arziki, mutuwan arziki dai.
To, ba ka jin cewa gwamnati za ta ce Dr. Garus Gololo yana adawa ne kawai don ba daga cikin wanda ake tafiyar da gwamnatin?
To tafiyar da gwamnati na iska ni ai da tafi da ni ma wanda ya min bulala wallahi. Yake sa ni ba fulata ni na saba da shaɗi wallahi, da ce yanzu ina ganin wanda ya min bulala. To me amfani ana tafiya da ni kawai na suna mutuwa ana ɗaukan su? Me amfanin gwamnati? Wanda ba na ciki kawai ya fi ma ina waje ni. Ni ba adawar da nake shi ne da matsayina na ɗan arewa, matsayina da wahalar da muke sha da kowane ɗan Najeriya yake ji a jikinsa. Waye yake iya raba abinci su uku? Babu shi.
To yanzu da za a ce wannan gwamnati za ta ce ka ba ta shawara abin da ya kamata ta yi maimakon yin amfani da katin zaɓe don kawar da ita, ba ka ganin cewa kana da abin da za ka ce mata?
Wanda zan ce mata ba da wani magana sai magana katin zaɓe kawai, ba da wani shawara ni da gwamnati nan. Shawara mu babu, ta wuce, ba da wata shawara. Shawara na kawai talaka 'yan arewa mu tashi mu san mu karanta takardar ta nutsu. Ko duka kuɗin nan da ake karɓo bashi Lagos ake kaiwa. Industry nawa ka gina Kano? Ba wajen commercial ba ne? Industry nawa ka gina Katsina? Nawa ka gina Zamfara? Nawa ka gina Sokoto? Nawa ka gina Bauchi wajen da na fito? Nawa ka gina Bayelsa wajen da mai yake? Nawa ka gina Port Harcourt? Nawa ka gina Akwa Ibom? Mutumin nan kawai Lagos yake gyarawa, yana da wata ajanda kawai mu tara ƙuri'a mu cire shi kawai. Ba ni da wani magana ni, wata shawara babu.
To yanzu wannan kira ne kana yi ma al'ummar arewa kenan koko duk ƙasan gaba ɗaya?
Gaba to ai kowa na ji a jikinsa. Ina da wani aboki ma ai yana Imo, da ya kira ni ya gaya min da yaren Imo yake zuwa mu a yeri wannan ego magula mu ana ba ya ce kuɗin sa ya kare yana so ya gudu ma.
Ya gudu zuwa ina?
To zai bar iyalin sa tun da bai da kokobo. Kuma ina da wani ma aboki ma a Abeokuta cosme dina. Ya kira ni da Yoruba ce Gololo ce mo fe ku to njo to moni e mo nje nisi. Da Yoruba ce abun da zai ci babu kuma.
To.
To kaga abun ya zama ya ne ruwan dare gama duniya kenan.
To amma da yanzu shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu zai nemi irin ku ku zo ku da Allah ku taimaka mishi don ya kai bantansa, ba za ku iya ba da taimako ba?
A ni ai bai canza kawai irin na kawai yadda za a yi na yadda zai ne kawai mu cire shi kawai, ba wani waye waye. Ai magana wannan ta riga ta wuce kuma. Ai ni ina fatin na riga na fita, ba za ka yi amai ka lashe ba. Ka taba gani an dubar da madara an kwashe?
Ba za a kwashe daidai ba.
A ni na tafi kawai na hakura, kuma ƙoƙarin da nake Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah kai mu ranar zaɓe muna lafiya, mu cire shi kawai kamin 12 Tinubu